Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na huɗu. Sai da na gama aiki na sannan ta sake fitowa falon. Na iske su tare da Hafsa wacce ta yi rashe-rashe kan kafet. Tana buɗe kayan da Badariya ta shigo da su. Ita kuma Badariya na kan kujera tana cin doyarta suna magana da Hafsa. Ina shigowa Hafsa ta ce, "Anti Fa'iza, kin ga ankon bikin ya Ishak?" Jin shiru ya sa Badariya ta ce, "Ba fa ta ji ki ba. Anti Fa'iza, ga ankon ya Ishak, kin gani?" Sai a lokacin na bi su na bi kayan da ke hannun Hafsa da kallo. Sai na kasa magana. Badariya da Hafsa suka kalle ni cikin wani yanayi kafin Hafsa ta ce, "Ƙila ma bata san da ankon ba." Badariya ta ce, "Anya, Anti Binta ta ɗauko fa. Rana a gabana da ta zo gidan mama ta kira ya Ishak ɗin ta ce za ta ɗaukan ma Anti Fa'iza. Anun kuma za ta haɗa su da Sahibba ne." Hafsa ta ce, "To ba mamaki." Badariya ta ce, "Wannan da kike ɗagawa naki ɗaya nawa ɗaya. Yanzu daga wajen tela nake, bai ɗinka les ɗin ba." Hafsa ta zaro ido tana faɗin, "Wainawa?" Badariya ta amsa. Badariya ta mata dariya. Ai sai ta tashi ta ɗaga tsalle tana murna ta rungume Fa'iza da ke tsaye tana kallon su tana murmushi. Cikin fara'a ta ce, "Kin ga Anti Fa'iza, Badariya ta ɗinka mana." Fa'iza ta karɓi atamfar tana gani kafin ta ce, "Sun yi kyau." Hafsa ta isa ga Badariya ta rungume ta tana faɗin, "Nagode sister, Allah ya bar zumunci." Badariya ta ce, "Amin, amma ba ni zaki magodiya ba, ya Ishak ne ya siya mana." Hafsa bata wani ji mamaki ba saboda in yayi niyya yana da alheri sosai. Tana ta godiya tana santin kayan. Badariya ta ce, "Za dai ki zo bikin ko? Ni ma yanzu a bakin ya Ishak nake jin kin zo daga kai yara makaranta wajen mama ya biya." Hafsa ta ce, "Zan zo tun da weekend ne." Badariya ta ce, "In gwaggo korofin ta barki ba, domin ita kanta ban tabbatar da za ta zo ba. Na ji suna waya da mama tana faɗan ya Ishak bai faɗa musu zancen auren nasa ba." Hafsa dai bata ce komai ba, Badariya ta ci gaba da faɗin, "To wa ya faɗa mawa? Daga shi sai mama sai Anti Binta suke abinsu. Amaryan ma suna waya da Anti Binta tunda ita ta haɗa lefen." Hafsa ta ce, "To yaushe ne ma bikin?" Badariya ta taɓe baki tana kallon Fa'iza da ke zaune gefe tana kallon su. Kafin ta ce, "Anti Fa'iza ta san lokacin bikin?" Hafsa ta ce, "Anya bata sani ba. Bata min magana ba." Badariya ta ce, "Ƙarshen wata ne, sauran sati 3." Hafsa ta ce, "Allah ya kai mu, za a kawo amarya?" Badariya ta ce, "A can Abuja za ta zauna, ai ita ma 'yar Abujan ce. Mahaifinta shugaban Ishak ne a wajen aiki. Ita ma ai ma'aikaciya ce, tana aiki da wani kamfani, ban dai san ko na menene ba ne ma. Haka na ji Anti Binta na faɗa ma mama cikin hirarsu." Hafsa ta yi shiru jikinta ya sanyi tana kallon 'yar uwarta, wani tausayinta ya kama ta. Sai ta ji Badariya na faɗin, "Ya Ishak ya samu cikar burinsa, mace mai kyau fara doguwa. Mai kwalayen zamani, ga kuɗi ga nasaba. Allah ya sa a wanye lafiya." Hafsa ta amsa mata da amin kawai domin ba ta da ta cewa. Faiza ce ta ɗan ɗaga sautinta tana faɗin, "Badariya, ya mama?" Badariya ta ce da ƙarfi, "Tana lafiya. Tana can tare da ɗanta, na bar su na fito amso ɗinkin nan. Sannan kuma yunwa ce ta koro ni." Murmushi kawai ne ban ce komai ba, ni kowa ya san ni bani da yawan magana saboda yanayi na. Sai hirar ta koma tsakanin Hafsa da Badariya. Da daman ƙawaye ne, suna hirar Hajiya Fatima wacce suke kira da Hajiyar Dala. Tana can Kano tana auren wani babba a soja. Hafsa ke tambayin su Suwaiba sun san bikin ya Ishak ɗin. Badariya ta taɓe baki ta ce, "Ki share su, ba sa min magana ko a chat, kuma suna da layi na. Na dai jima mana faɗan Hajiyar Dala ba ta nan, ta raka mai gidanta Indiya check up. Kin san ta bata damu da zumunci ba." Hafsa ta ce, "Haka na ji Gwaggo na ƙorafi, kin san zuwanta na ƙarshe kaca-kaca suka rabu da Gwaggo." Badariya ta taɓe baki ta ce, "Shi yasa sau ɗaya na taɓa zuwa gidanta." Hafsa ta ce, "Ni ai ban ma taɓa zuwa ba. Yaya Asiya da ta zauna a wajenta in tana baki labari sai kin sha mamakin ta." Badariya ta ce, "Shi yasa tasu ta zo ɗaya da mama fa." Dariya kawai Hafsa ta yi suna mai hirar. Fa'iza ta koma ɗakinta tana gyarawa. Hankalinta na akan aikinta, duk yadda tunani ke murƙusan na ta ƙi bashi muhalli. Na gyara ɗakinta, sai dai abu ɗaya ne Fa'iza bata iya gyara shi ba, shirgi. Bata iya yadda za ta ƙanƙanta ko ina yayi kyau ba. Sai dai ta gyara ko ina ta kuma ta mai da shirgin waje ɗaya. Mata kala-kala ne, kuma kowacce da yanayin yadda ta iya gyaran waje. Ita Fa'iza haka Allah ya yi ta, tana da tsafta jiki da na zuciya, sai dai bata san yadda za ta gyara komai a bisa mahallinsa ba.
Tunani nake yi an jima zan yi wanki kayan yaran haɗe da yunifom ɗinsu tunda Anum ta lalata injinan wankin su. Na koma yi da kaina. Domin duk abin da yara suka lalata laifin kaina Ishak ke ɗora shi. Kayan Ahmad masu datti nake fitowa da shi sanda Hafsa ta shigo ta kawo min Ahmad. Lokacin na san ya Ishak ya shigo gidan, ganin na riga ta kai mai abin karinsa ya sa na zauna ina ba shi nono. Ko kafin ya gama sha ya yi bacci, na koma na shimfiɗar da shi. Na kwashe kayan Ahmad da na Anum da ta cire da safe zuwa ɗakin yaran na wuce. Badariya da Hafsa a falo suna hira. Da yake TV ɗin da ke falon yara sun lalata kuma Ishak bai damu da ya gyara ba. Sai da na gama haɗa kayan waje ɗaya na kulle su cikin wani ɗan kwali sannan na fito na nufi sashen Ishak. A falo na same shi zaune kan kujera mai zaman mutum ɗaya. Ya lafe, ni ban ma san waya yake yi ba saboda ba ƙarfin ji gare ni ba. Kayan da ya gama kari da su na kwashe na kai kicin, kuma ban baro kicin ɗin ba sai da na wanke su. Ko da na fito na iske Badariya za ta tafi, muka yi sallama. Hafsa ta fita domin ta taka mata. Sashen mai gidan na koma na ji ko akwai abin da yake so saboda ƙaramin abu laifi ne a wajensa. Ina shiga har lokacin bai gama wayarsa, daga yanayin yadda yake magana za ka san yana ba wayar muhimmanci. Kayan haushi Fa'iza ba ta ma jin me yake faɗi. Shi da Zee ɗin tana mai shagwaɓan jiya daga tahowarsa har ta yi kewarsa. Ganin yadda Fa'iza ta mai zaune a gabansa ne ya sa ya ce ma Zee ta bashi minti 5 sannan ya datse kiran. Fa'iza ya ƙura ma ido yana kallon hankalinta na kan TV da ke aiki a falon. Cikin tashar MBC cartoon suke yi, Ahmad ya kunna ma ɗazu da safe kafin fitar su. Murmushin takaici ya yi kafin ya kira ni a kausashe kamar yadda ya saba. Fa'iza. Firgit na yi na ɗago ina kallon sa, lokaci ɗaya ina amsawa da na'am. Kallon sa ya ƙara yi yana nazari na domin idanuwana sun kumbura, sai kuma ya waske cikin yanayin sa ya ce, kin tasa ni a gaba ina waya, wani abu ne? Da yake a sama yayi maganar na ji sa, sai na ce da sauri, ka yi haƙuri. Dama na zo na ji ko kana buƙatar wani abu ne. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, in ma ina buƙata ai zan miki magana ko? Tashi ki je abinki, ban cika son kina yawan zama a inda nake ba Fa'iza, Allah na gani. Tsam na miƙe zan fice daga sashen nasa. Lokaci ɗaya kuma ina ɗaga rigata daga ƙasa saboda tsawon ya min yawa. Kallo ya bi ni da shi, to ai daman ya san tunda wuyan ya yi mata daidai daga ƙasar rigar sai ta ɓata matsala. Har zan fice ya kira sunana da ƙarfi, na jiyo ina amsa, da hannu ya yi min alaman na dawo. Da hanzari na dawo na duka a gabansa, sai da ya sha iskarsa sannan ya tashi ya shiga cikin ɗakinsa. Minti kaɗan ya fito hannunsa ɗauke da wani hoto, ya zauna lokaci ɗaya ya miƙa min hoton. Na saka hannu biyu na karɓa, fuskata da mamaki da neman ƙarin bayani. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kafin ya kalle ni yana faɗin, duba ta da kyau ki gani Fa'iza, sannan ki faɗa min ya kika ganta. Fa'iza ta bi hoton da ke hannuna da kallo, ta kyakkyawan halitta na gani, kamar ita ta yi kanta wajen kyau. Doguwa mai dogon fuska da hanci har baka. Fara ce tas mai jaja-jaja. Sannan tana da loɓawar kumatu wato dimple. Gashin ta har gadon bayan ta yake, ga diri na cikar ƴa mace duk da abaya ne a jikinta. Shape ɗinta ya bayyana, sannan tana da wushirya. Haƙorinta da ta buɗe sun bayyana farare masu tsari. Ga ƙunshinta ja ne ya fito akan fararen hannayenta masu kyau da sheƙi. Fa'iza tana ganin ya Ishak mai kyau ne, sai dai da ta ga wannan sai ta ga ai shi ba mai kyau ba ne. Ganin yadda ta ba da zuciyarta wajen kallon hoton ya sa ya karɓe hoton. Ba tare da ta shirya ba. Na dago ina kallon sa, ya daga hoton yana faɗin, ya kika ganta? Fa'iza cikin yanayin magana ta ce, tana da kyau. Ishak ya ce, eh, ban ji me kika ce ba. Fa'iza ta ce, tana da kyau sosai. Ishak ya yi wani irin dariya kafin ya ce, bayan kyau fa? Baki fahimci ta mallaki komai na kyau da zatin ƴa mace ba? Fa'iza ta yi shiru bata yi magana ba. Ishak ya kalli hoton na wani lokaci kafin ya ce, kin san wace ce wannan? Fa'iza ta girgiza kai kafin Ishak ya ci gaba da faɗin, matar da zan aura. Zaɓi na ce Fa'iza, Zainab Lawal Baƙo kenan. Mace ce mai kyau kamar yadda kika gani, mai tarin ilimin zamani. Tana da digiri 2 sannan tana shirin komawa PhD ɗinta. Iyayenta masu kuɗi ne da nasaba, ta mallaki duka burina na nan duniya. Nan da sati 3 za ta zama matata, za ta cika min gurbin mafarkina da kika tarwatsa Fa'iza. Shi yasa na yanke shawaran zaki dakatar da haihuwa hakanan ki bar mai wuri ta zo ta fara haifa min kyawawan 'ya'yan da nake mafarki. Yanzu ne zan sani ni Ishak na yi aure. A baya ina jin kunyar nuna ki a matsayin matata, amma a yanzu ban da haufin duniya ta gazi a matsayin matata. Ina roƙon ki Fa'iza, na yi miki komai a rayuwa, ki yi free ɗina.
Ki bani na ji daɗin rayuwata ni da matar da ta dace da ni. Ya ƙarashe faɗa yana kallon Fa'iza da kanta ke ƙasa. Ta kasa gane ina maganganunsa ya dosa. Cikin wani yanayi na ɗago ina faɗin, ban gane ba. Kai tsaye ya ce, za mu jingine aurenmu ne, Fa'iza. Wallahi in na ce shekara 8 ɗin da muka yi da aure ban cutu da aurenki ba, na yi ƙarya. Ki ma kanki adalci, ki yi min adalci ni ma. Gaskiya ya faɗa, tabbas gaskiya ya faɗa, Fa'iza ta faɗa a cikin ranta. Cikin wani ƙarfin gwiwa na kalle sa kafin na ce, jingina kamar ya? Kai tsaye ya ce, jingina ina nufin ba saduwar aure tsakaninmu a matsayin miji da mata. Ba wata mu'amala ta aure, ba raba kwana tsakaninki da Zee. Sai dai zan ci gaba da kula da ke saboda darajar 'ya'yan da ke tsakaninmu. Kada ki manta ba mu'amalar miji da mata tsakanina da ke. Kawai zan kula da ke ne saboda 'ya'yana kawai. Har ya gama maganarsa kallonsa nake, hawaye sun gama wanke min fuskata. Ga mamakinsa sai kawai ya ga na yi murmushi. Murmushin da zai iya rantsuwa bai taɓa ganin Fa'iza ta yi irinsa ba. Cikin wata irin murya da bai san ina da ita ba ya ji na ce, na amince. Farin ciki ya kama sai kalle ni yana faɗin, na gode Fa'iza. Ko ba komai kin yi sakayya ga alherin baba a gare ki. Ko ƙara sauraron sa ban yi ba na miƙe zan fice, ya kira sunana. Na waigo cikin kaushinsa ya ce, iya ni da ke, ban yadda wani ya ji wannan maganar ba, kina ji na? Kai na gyaɗa mai ina share hawaye. Muryata na rawa na ce, insha Allahu ba wanda zai ji. Sai dai in kai ka so haka. Daga haka na fice da sauri kaɗan rigar jikina ta haɗe ni na faɗi. Bai damu ba, murna yake zai samu salama, shekara 8 yana cikin kurkuku. Sai yanzu ya ji sa kamar yana shaƙan iskar 'yanci. Har na ƙarasa ɗakina kuka nake yi, bana ko ganin gabana sosai. Kan gadona na faɗa gefen Ahmad ina wani gunjin kuka da ke fitowa daga ƙasar raina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shin ni na tsara ma kaina rayuwata a haka? Allah ne ya yi ni baƙa mummuna, Allah ne ya so ya ganni a fasalin da ya ijiye ni. Me yasa Yaya Ishak ba zai gane haka ba? Yau ne Yaya Ishak ke maganar zai jingine aurenmu saboda wata. Na tabbata ba domin maganar baba da tuni aurena da Ishak ya ƙare. To ai yanzu ma ba maraba. Zai jingine kawai saboda maganar baba, ba domin ra'ayinsa ba. Sai kuma domin kuma 'ya'yansa. Ba laifina ba ne domin na fito a mummuna ba. Kuma ba laifina ba ne domin na fito daga cikin bebiya ba. Ba laifina ba ne domin na kasance an haife ni da lalurar rashi. Sannan ba laifina ba ne domin ban zama mai ilimin zamani ba. Domin duk yadda ka kai ga tsara rayuwarka to tana kana naka ne. Allah na nashi. Kuma na Allah shine daidai kuma tsari mai kyau. Ina cikin wannan halin ban san sanda na fara jin tunanin yadda yanayin rayuwata ya fara dawo min a cikin kaina ba. Tun daga farko har zuwa yau ɗin da ya Ishak ya ce zai jingine aurena saboda wata. Na fara da tunano yadda yanayin rayuwata ta fara ne cikin farin ciki tun mahaifinmu Alhaji Sidi Karofi na raye. Asalin kakanmu wanda ya haifi iyayenmu maza ni da ya Ishak Bakatsine ne, wanda ya fito daga tsatson Katsinawan Karofi. Karofi kamar anguwa ce ko wata alƙarya da ke cikin garin ƙaramar hukumar Dutsen nan ta jihar Katsina. Tun daga Dutsen nan Katsina Kankara, Malumfashi, Bakori, Mahauta da sauran ƙananun hukumomin da ke zagaye da garin Katsina. Ba wanda bai san waye Alhaji Suleiman Karofi ba, saboda tun lokacin yana raye shekaru sama da 50 da wani abu da suka gabata. An yi attajirin mai kuɗi, domin kaf yankin nan ba inda ake siyan siminti sai a wajensa. Manya-manyan sto yake kama haya ana cika mai su da siminti. Tun yana matashinsa da wannan sana'ar ya fara, kuma alhamdulillah ita ta ɗauke sa har kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa bai sauya sana'a ba. A yadda babanmu ya bamu labari lokacin yana raye, saboda mu ma ko da muka zo lokacin Allah ya karɓi ran Alhaji Suleiman. Sai dai mun sha labarin kirkinsa da dattakonsa bakin babanmu. Ya sanar da mu cewa Alhaji Suleiman kamfani-kamfani na siminti, mota-mota ke shigowa Karofi domin sauke mai siminti, kuma ba a sati duk sai ya ƙare. Bayan manyan 'yan kasuwa yana sai da marasa ƙarfi da masu siyan ɗaiɗai. Misali, sannan ƙarin ɗaukakarsa baya tsawwala kuɗi, iya abin da Allah ya sa ya samu sai ya sanya masa albarka. Mutum ne aka ce nagari kamili mai sanin darajar ɗan adam da dattako da kowa yake yabansa daga uwar har uba. Duka haifaffun Karofi ne. Kenan ba shi da wani garin da ya wuce mai Karofi a lokacin. Suwaiba Hajiyar Karofi ita ta haifa mai, yana da matar aurensa ɗaya Hajiya Suwaiba Hajiyar Karofi. Ita ta haifa mai manyan 'ya'yansa guda uku, Hajiya Fatima ce babba Hajiyar Dala, sai Hajiya Aisha Gwaggon Karofi, sai ƙaramin sa Alhaji Kabiru Baban Katsina, sai autansa Alhaji Sidi babanmu.
Wanda rabonsa ne ya sa aure ya ƙullu tsakanin mahaifiyarsa Asiya da Alhaji Suleiman Karofi. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.